Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Ina muku fatan alkhairi, barkanmu da ibada. Ina so zan yi magana akan Malam Nasir El-Rufa'i, ina fatan kun gane shi. To ina so zan yi magana akan shi, ina fatan za ku saurara ku ji magana da zan yi akan wannan bawan Allah, wata shine gwamna na jihar Kaduna.
Kuma ni ran sallah zan je hanyar Kano in ga wanda zai shigo Kaduna rana. Ni da kaina zan je. So duk ma mai wani shirin zuwa daga Kano ya sani yana nan ina jiran shi, kuma ba zan bar wurin ba sai dare yayi. Domin dole ne mu hana mutane waɗanda su sun yi wasa da wannan ciwo, ya bi gari ya yi kanta, mu su kawo mana shi. Dole ne mu kare al'ummar mu, abinda muke yi kenan. Mutane da yawa ba za su ji daɗi ba.
To gaskiya ne wannan magana da ka faɗa haka ne, ni ma kaina nan ina goyon bayan ka. Dalilin ku da yasa ce ina goyon bayan ka shine sakamakon idan kuka duba kuka ga wasu jihohi a cikin jihar a cikin ƙasar mu ta Najeriya sun yi sakaci, wannan cuta ta yi yawa, ta yaɗa ko ina, mutane gashi nan sai mutuwa ake. Sannan kuma idan kuka duba kuka ga a can a nan Turai, ko mu da muke Turai, kun ga abin da ke faruwa, mutane da dama sun samu wannan cuta kuma suna asibiti, mutane da dama kuma sun rasa rayukansu dalilin wannan cuta na coronavirus. To don haka Malam Nasiru El-Rufa'i, ina maka fatan alkhairi kuma ina jinjina ma da irin dagewar da kai da kuma irin nuna zakewa da kai akan cewa kai baka yadda mutane a zo a cika ma gari ba, domin kuwa yau idan kai sakaci wannan cuta ta zo ta kama bayan Allah, to fa laifin fa kai ma kana da naka laifin, domin Allah sai ya tambaye ka, kai ne shugaba kuma kai ne wanda ya kamata daman ka sa doka akan wannan abu. Sannan kuma ina so in ƙara jawabi, ka kamar maganan da mutane suke cewa ka zama mai gadin hanyar Kano da sauransu, kada ka damu da wannan, ai duk yana cikin aiki ne. In ma ce ma aka yi mai gadin makabartan hanyar Kano ko kuma menene, kada ka damu, saboda ai Allah ya ga zuciyarka, kana yi ne don talakawa ba kana yi don karan kanka ba ne ba. Kuma a ita rayuwar duniyar nan idan aka ce yau kayi shiru ba kai wani abu ba, to mutane ba za su ce kayi shiru. Kuma idan kai wani abu mutane za su ce kai wani abu. To duk duniyar nan mutane ba za ka iya musu ba, duk abin da kai sai mutane sun faɗa sun yi magana akai. Dan haka Malam Nasir El-Rufa'i, ka ci gaba da aikin ka, Allah ya ga zuciyarka. Shi dama Allah subhanahu wata'ala yana duba zuciyoyinmu ne, ba wai yana duba me muke ba, zuciyarka Allah yake kallo, abin da kake yi kuma Allah zai saka ma da shi. Dan haka ni nan kaina Haruna Salisu Cizo daga nan Jamus ina ma fatan alkhairi kuma ina taya ka murna, domin wannan murna zan taya ka saboda irin jajircewa da kai da kuma nuna zakewa da kai kace kai baka yadda wani ya taso ya shigo ba. Sannan kuma a sannan da ƙarshe, ko da irin wannan sallar ne mai girma, a duba a gani idan zai yiwu a bar jama'a su dan samu su dan yi ko da irin wannan, ko ba yawa ne ko ta dan mintuna ne, da Allah a taimaka in dai zai yiwu a duba a duba.
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi.
Idan dai zai yiwu to sai a sa doka kamar yadda aka saba, domin kuwa in aka sa doka aka sa matakan tsaro, duk wanda ya kare doka a kama shi a ci shi tara. Kamar yadda kaga, baran ba da misali, kaga yanzu salon da Malam Nasiru ka ɗauko abin yayi, saboda duk wanda ya laifi babu wani ɗan talaka, babu mai kuɗi, babu wani wane ne shi, ɗan sarki ne ko ɗan wane ne, idan mutum ya yi taka doka a kama shi a ci shi tara, idan ba shi da kuɗi a kai shi gidan yari. Wannan abin da ka ɗauko abin da ya burge ni, domin kuwa a nan Turai abin da suke yi kenan. Shi yasa ka ga Jamus ta a Europe ta fi kowace ƙasa kuɗi, saboda mene? Suna bin doka. Yau idan aka ce abu doka kaza ne, to duk wanda ya kare doka za a kama shi a ci shi tara. Yanzu idan ka duba Italy, inda ka ga Najeriya haka Italy take, sai ka zagi dan sanda, idan ya kama ka ka bashi cin hanci ya sake ka. To a nan Turai idan kai laifi dan sanda ma ka ɗauki kuɗi ka bashi, idan za a ci ka taron ₦10,000 ne, idan ka ɗauki kuɗi ka bashi cin hanci to za a ci ka taron 50,000. Ka an ƙara ma kan ƙarin an linka ma kuɗin da za a ci ka taron saboda ka yi babban laifi. To don haka muna mai roƙon gwamna, kai ma ka dage akan wannan abun, kawo ko banza gwamnati za ta rinka samun kuɗin shiga. Yanzu misali a nan Germany an sa ba doka ba ne shan giya, amma idan ka sha giya Ka tuka mota kai wani abu, ko kuma 'yan sanda suka kama, ko ka tuka mashin ko keke, za su baka wani abu ka wura, za su ga iya gejin da ka sha. In ka wuce wannan gejin da suka ce ka sha, to za ka biya kuɗi. To duk haka suke wayo, suna ansa kuɗaɗe. Kai ta zuwa kana aiki, amma ko kuɗin suna kwacewa yana komawa hannun gwamnati. To za mu so a ce ma a Najeriya an sa irin wannan dokokin, shi yasa za banna za ta ɗan yi ragu. Dan haka Malam Nasiru El-Rufa'i, ina fatan za a duba ko da irin wannan sallar ne, in fa zai yi, idan ko ba zai yi abin zai kawo matsala, shikenan sai a hakura. Amma in dai zai yi, a duba a gani ko da irin wannan ne mai suri suri a yi a wuce gun. Sannan a sa dokoki, ga iya inda ake so mutane su tsaya, ga inda ake so kowa ya tsaya idan an tayi sallah, ga inda ake so kowa ya tafi. To kaga duk wanda yayi ba daidai ba, idan mutum ya ga zai iya ya je masallaci, idan mutum ba zai iya ba ya je masallacin ya karya doka, sai a kama shi a shi tara. Kaga gwamnati za ta ringa samun kuɗi ta nan wadan, za a ringa samun kuɗi masu yawa. Shine ni shawarar da zan iya badawa. Dan haka Malam Nasiru El-Rufa'i, sunana Cizo, ina gaishe ka, ka ci gaba da gashi kawai. Duk wanda ya ba daidai ba ka kama shi. Yawwa, duk wanda ya karya doka, a sa dokar sallah, a je sallar idi, idan mutum ya karya dokar da ka sa, sai a yi mene? A ci shi tara. A mene? A ci shi tara. Kada a ɗaga mai kafa. Babu wani magana wannan ai dan wane ne. Shi yasa kullum ba ma ci gaba. Babu in dai mutum ya laifi kawai a hukunta shi akan laifin da yi. Yau ba wani ai baban shi kwamishina ne, a'a baban shi kaza ne, a'a. In dan gidan Malam Audu ya laifi mai sai da kuka, to haka ma dan gidan kwamishina idan laifi shi ma a hukunta shi inda za a rubuta. Haka kawai shi abin da ya kamata kenan. Yawa, sai an jima. Cizo ne na sai an jima ku.